Musulunci, Allah ya nauye ladan, tsare zuri'a da imani gaba ɗaya. Kuma yau ita ce Juma'a ta uku a cikin watan Ramadan, wanda kuma muna iya cewa daga wannan Juma'a wata Juma'a ta gaba, to shikenan, juma'o'i a cikin Ramadan sun kare. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kwadaitarwa ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi dagewa da ibada a cikin wannan wata na Ramadan. Har ma ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwa a Ramadan da imani da kyautatawa, an yafe masa zunubansa gaba ɗaya, in dai zunubin nan na tsakaninsa da Ubangiji ne. To ya nuna mana ahammiya na tsayawa akan ibadu da ake a cikin Ramadan. Yanzu alhamdulillah ana ta sallan tarawih, an yi 10 na farko, yanzu 10 na biyu. To ya zama wajibi jama'a su ƙara dagewa akan ibada, ba su ja baya ba. Idan Allah ya taimaki mutum duka watan Ramadan ɗin nan yayi sallan asham, to insha Allahu ta'ala ya dace da daren Lailatul Qadri. Allah ka datar da mu. Kuma mutum ya tsaya yayi addu'a iyaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi ibada ƙwarai a Ramadan, kuma yakan yi addu'o'i. Addu'o'in nan mutum zai yi makansa, zai wa iyalinsa, zai yi wa ƙasa gaba ɗaya. Domin idan ƙasar ka ta gyaru, to kai ma kya gyaru. In ƙasa ta ɓaci, to kai ma kana cikin matsala. Allah ya sauwaƙe. Masallatai, Allah ya taimake mu, za ka ga wasu masallatai yanzu haka sun wofanta. Za ga 10 na farko an yi ibada yadda ya kamata, sai ga an naɗa taburmai an shigo da su masallaci, kuma sai baɗi. Masallaci Ramadan na ƙarewa, masallaci na raguwa. Kaga wannan damuwa ne, Allah ya sauwaƙe. To da haka mu sake tsayuwar mai daka wajen yin ibada, mu tashi mu yi ƙiyamun layl. In son samu ne, bayan an yi sallan tarawihi, mutum ya tashi da daddare ya ƙara raka'a biyu, huɗu, shida, takwas, 10 dai ma ta yassara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili masna masna, sallan dare bibbiyu ne, kana iya kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Kuma in son samu ne, ba wai sai kayi da yawa ba, kai dogon karatu aka fi so. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. An ce manzon Allah ya tsaya cikin dare yayi ta sallah sai dai kaɗan, saboda mai inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Allah ya yabi mutanen kirki da cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mutanen kirki haƙarƙarin su yana nisantan wurin kwanciya sai dai ɗan kaɗan. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance a cikin dare ɗan kaɗan ne suke kwanciya su yi bacci. Lokacin sallan asubahi, lokacin alfijir, lokacin yin suhur, suna astaghfirullah, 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 saboda Allah ya yafe laifuffukan da suka mar. Ba daidai ba ne mutum ya ci abinci ya yi na, amma sallan asham yau bai yi ba, gobe bai yi ba, jibi bai yi ba, wataƙil kuma Ramadan ɗinsa na ƙarshe ne. Meye ɗan adam yake nema fiye da gafara a wurin Allah? Babu ai. Duk abin da ka samu a duniyan nan, in baka ci karo da gafaran Allah a ƙarshe ba, baka samu ba. Na duk abin da ka rasa a duniyan nan, in ka samu gafaran Allah a ƙarshe, ka samu wannan abun fa. To an ce ka tashi ka yi nafilfilin nan, ba dole ba, amma ba daidai ba ne mutum yana ga kowa na ya ce a'a ruwan sanyi ya sha, a'a ya gaji, a'a ganda yake ji, a'a ya ci abinci ya masa yawa. Kaga duk wannan ɓatawa kai lokaci ne. Nafila raka'a ɗaya, in ji Aliyu ɗan Abi Talib, ya ce in Allah ya karɓa na yadda na mutu, don zan iya shiga aljanna da ita. Sallan ashab raka'a ɗaya tak, idan Allah ya karɓa, Allah zai iya baka aljanna da shi. Da me kake tunanin wanda ya wata guda gaba ɗaya? Muna roƙon Allah ya datar da mu. Na daga abin da ake so a yi a wannan tsakani, musamman 10 na ƙarshe, ne ibada ta itikafi. Al-i'tikafu min nawafilil khair. Ana son wanda Allah ya ba shi dama ya yi itikafi.
Me ma'anan itikafi? Itikafi shine mutum ya tare na musamman zuwa ga masallaci, kuma musallan masallacin Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi itikafi na kwana 10. Ma'ana yakan shiga itikafi kafin alfijir ya keto a daren 19, sai ya shiga ya kwana 10 yana itikafi. Mai itikafi ana son musulmi ne, baligi ne, shine sharaɗi, ko ya zama mumayyizi. Annan mai itikafi ba a so in yi shiga ya karatun hadisi, ya yi karatun fiqihu, ya yi karatun kwamfuta, ya yi karatun boko, ya talatsa-latsan waya. A'a, abinda ake so mai itikafi ya yi karatun Alƙur'ani, takbiri, tahmidi, tasbihi. Iya abinda ake so mai itikafi ya yi kenan. Sannan mai itikafi baya halatta ya kusanci iyali, dan Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kar ku kusanci matanku kuna itikafi a masallaci. Amma ya halatta mai itikafi matarsa ta kawo masa ziyara, in ita za ta kawo masa abinci, saboda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi, matarsa tana kawo masa ziyara har su yi hira, su yi hira, ya dan raka ta ya dawo masallaci. Sannan ya tabbata yana itikafi ɗakinsa wundonsa da masallaci, sai ya miƙo kansa ta wundo a ɗakin Ummuna Aisha ta taje masa kayi. Wannan duk ya halatta. Amma ba taɓa jikin mace, ba kusantan mace. Idan mutum ya wannan itikafi, itikafinsa ya tashi. Sannan idan mutum yana itikafi ya ta sake baki ya yi ƙarya, nan ma ba shi da itikafi. Mai itikafi ba zai yi aure ba, ba zai karɓi aure ba, ba za a ba shi aure ba sai in ya fita daga itikafi. Annan mai itikafi ba zai fita waje ba in ba da buƙata na labudda ba. An so mai itikafi a kawo mar abinci, a kawo mar abubuwan buƙata duka. A taban ɗaki ya zama yana masallacin, in ya zama ba makawa to ya zama tsakaninsa da banɗaki ba nisa. In ya zama ba makawa, ba mai bashi abinci, sai ya je kamar nan da bakin titi ya sayi abinci, babu laifi da wannan itikafi bai ɓaci. Mai itikafi ba zai je gaida marar lafiya ba. Idan buƙata ya sa ya haɗu da marar lafiya ko a nan ne, iya abin da zai ce ya jikinka, kar ya kara daga wannan. An samu Ummuna Aisha tana itikafi, daga marar lafiya ya ta ce masa ya jikinka, kawai sai ta wuce, iya abin da take kenan. Mai itikafi ma Imam Malik yana cewa hatta farce ba a so ya yanke, hatta wanki ba a so yayi. Wata ibada ce ta musamman da ake so ka koma zuwa ga Allah kai tsaye. To itikafi in son samu ne mutum yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shekara yana yi. Lokacin da ya rasu matansa sun ci gaba da yi. Kenan a yanzu ma in akwai security, akwai kulawa, akwai tsaro, mace in za ta yi itikafi mijinta ya yadda za ta yi itikafi. To sai dai kaga yanzu irin masallatai mun nan ba wajen da matan za su zauna, ba za a ce akwai tsaro ba. Amma kaga irin can akwai tsaro, akwai ɓangaren matan da maza ma ba su san da su ba. Amma yanzu kamar in nan masallaci inda akwai banɗaki, za a iya samun waɗanda za su yi itikafi. Kuma itikafin nan samun dama ne. Idan mutum ya samu dama ya yi, darajar da ke cikin itikafi banda Allah ba wanda ya san wannan daraja. Ka yi kwana 10, ana iya itikafi kwana 5, ana iya kwana 3, ana iya yin kwana 1 rak. Ka zo ka yi itikafi dab da alfijir zai keto ka shigo, ba za ka fita ba sai bayan rana ta faɗi ka sha ruwa sai ka fita. Kai wannan itikafi shikenan yayi. Kuma ana shigansa da niyya. Idan mutum ya shiga zai yi itikafi sai rashin lafiyan da zai sa shi ya fita ya kama shi, to in ya fita wannan jerantawan ya wargaje. Idan ya tashi dawowa zai sake sabuwar niyya na zai jera itikafinsa. Ina fata mun gane. E bayan wannan, idan mutum ya zo yana itikafi, to ya yawanta addu'o'i, ya yawanta nafilfili, ya yawanta karatun Alkur'ani. Yanzu abubuwan da ake itikafi, za a ga mutane sama da 10 sun shiga itikafi, amma an kafa daba a can ana hira, can ana latsa-latsen waya. Wani saboda tsabar wasa da wayan ma har wayar ta ɓaci ya kai wani gyara. To wannan ba itikafi sunansa ba. A'a, itikafi wasa da waya babu, shiga Facebook babu, WhatsApp babu, sai dai abun da labudda. Wannan ibada zalla yasa aka ce al-i'tikaf. Ma'anan al-i'tikafu shine luzumul makan, ka lizimci wani waje iya nan.
Sallah, karatun Alqur'ani, kayi karatun Qur'ani ka gaji, subhanallah subhanallah, ka gaji da subhanallah, Allahu akbar, ka gaji da shi sallah, ka gaji da wannan bacci, shikenan abin da zaka yi. Karatun Alqur'ani, kabbara, sallah, bacci, iya abin da zaka yi kenan. Isa ake so lokacin da mai itikafi bayan an yi sallan isha an yi tarawihi, to in son samu ne in yana da alam ko wani zai tashe ni sai ya kwanta ya bacci kamar 12 ya tashi ya sunkuye ibada kuma har asuba. In so bayan asubahi yayi azkar, in ya so da rana kuma ya dan sake koma ya dan huta, dan jiki dole yana da bukatan a huta. To wanda Allah ya bashi daman itikafi jama'a yayi, Allah ya taimake mu. Bayan wa alaikum salam. Na'am. Zai yi kiran sallah, zai yi limanci ba. Eh, duk mai itikafi zai wannan insha Allah. To bayan wannan akwai abin da ya zama wajibi magidanta su sa inaya sosai su kula. Duk shekara akwai wasu miyagun mutane da suke yawo da takaddu suke sayarwa. Abin da suke sayarwa an yi tafin ɗinsa, an yi photocopy, ana ta sayarwa, ana naira 30 ko 50 ko 100. Wasu hadisai aka rubuta a jiki cewa hadisan daga Ikrima, daga Abdullahi dan Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa duk wanda ya ga dama ya yi wasa da sallan farilla na shekara guda. Idan ya yi wasa, in baka azahar ko baka la'asar ko kana wasa da sallah, amma juma'a na ƙarshe wanda daga wannan juma'an ba wata juma'a sai sallah, wata yanzu za mu ɗauka yanzu juma'a mai zuwa kenan. Kun ga daga juma'a mai zuwa ai ba za mu sake wata juma'a ba sai sallah. To sai ka tashi kaman dadan yanzu, sai ka yi alwala, sai ka ce annawaitul qada'a ma alayya min as-salawati, na yi niyyar rama abubuwan da ake bi na na shekara na sallah. Haka za ka faɗa. Sai ka yi sallah raka'a huɗu. To idan ka yi sallah raka'a hudun nan, duk wasa da sallah da kai na shekara an yafe ma. Sannan kuma za a rubuta maka ladan shekara 60. To a hadisin sai aka tambaye aka ce to idan wata shekara ka sake yi ba, sai aka ce ladan za a rubuta wa iyayenka. Sai aka ce to idan ka sake yi a wata shekara fa, aka ce makwabtanku. A wata shekara fa mutanen garinku. Kuma ana nan ana bi gidaje ana sayarwa mata. Wallahi kowa ya je yayi tamin, kar a kuskura a je a yaudari matarsa. Mata ba a gaya musu wannan ba ma ba wanda ya kai su wasa da sallah. Kana ganin yadda matan nan ake fama da su. Miji ya gama komi, wani kafin ƙarfe 9 na safe duk abin da ake buƙata na cefanen rana yana gidansa. Amma ita ce kallon TV, ita ce sauraron abokin hira, ita ce wace tsiya. Yara sai ta ji motsin sun dawo daga makaranta sai ta fito a guje ta fara wanke-wanke. Yara sun dawo 12:30, wani lokacin za ta daura abincin rana. Abincin nan ba za ta gama shi ba sai dab da ƙarfe 2. Ta sa abinci a gaba ta ci ta zauna. Mama baki yi sallah ba. Ta fara tunanin a yanzu yaushe ma na ci abinci bai kama jikina ba. Ba za ta yi sallan nan ba har a kira la'asar tana nan ba ta yi sallah ba. Sai can an kira la'asar, ka wannan lada ne akwai kini bibi, yanzu fa yaushe ma muka gama abincin rana. Sai ta tashi fiya-fiya ta ɗora tukunya. Yanzu ta ɗora tukunya, lokaci ya ƙure, ba ta yi la'asar ba, ba ta yi azahar ba, ta makara da ƙyar a zoman gariba ba ta yi ba, isha ma ba ta yi ba. Wai ta wata tsohuwar biyar biya ɗalibin biyar biyar ne haƙuri ba da shi nake ba. Ai da safe ba ta yi asuba ba, ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, ba ta yi mangariba ba, ba ta yi isha ba. Ta da daga kasuwan kai ta ce Allah ka sani fa, da safe mun fita da kaya wo, da rana muna ciniki, da yamma mun na da kaya, mangariba da isha muna mota, da ka sai ka yi haƙuri wa Allahu akbar, sai ta haɗe su. To kaga wannan garaje ne yanzu har akwai 'yan acaɓan da suke zuwa suna tambaya irin wannan. An ba shi ya kawo balance, ya je ya yi kwanciyarsa. Sai ana gobe balance ba sisi aljihunsa. Sai ya zo da asuba, sai ya yi asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi mangariba, ya yi isha, sai ya ce ya Allah ka san matsalan balance, sai ya hau layi. Wannan akwai masu yin wannan. Kaga ai wannan jahilci ne tsantsa.
Mun sani a musulunci akwai jam'u takdim, akwai jam'u lil haja, akwai jam'u suri. Duk wannan mun sani musulunci ya karantar. Akwai lokacin da zaka iya hada salloli saboda dalili. Yanzu ka tashi zaka yi tafiya, zaka je Abuja. Kamar yanzu mu ɗauka yau ba Juma'a ba ne, azahar ta kusa, kana da bukatan tafiya, kawai sai ka sunkuya tafiya, sai dab da la'asar ka hada sallan azahar da la'asar. Wannan musulunci ya baka sauƙi. Ko kuma a'a, la'asar ta kusa, baka yi azahar ba, sai kai azahar din ka yi la'asar, in ka sunkuya tafiya sai mangariba. Duk wannan musulunci ya yi darma. Ko ka hada tsakanin magariba da isha kana halin tafiya, wannan ruksa ne aka baka dama. Annabi musulunci ya baka dama aka samu galaka ko ruwan sama mai tsanani ko tsananin duhu, a hada magariba da isha, a hada azahar da la'asar, duk musulunci ya yadda da wannan. Annabi musulunci ya halatta kai mai jam'u lil haja. Mutum ne yana da cutan farfadiya da ta saba tashi mar, yawanci takan tashi mar kaman ƙarfe 2:30 ko wani abu, kuma yawanci in ta tashi mar ba za ta sake shi ba har rana ta faɗi. Yawanci yana faruwa. To in yayi azahar kawai sai yayi la'asar, sai ya jira duk abin da ya faru ma ya faru, shi da yayi sallah, sai kuma in ya farfado yayi mangariba da isha. Duk musulunci ya ba da sauƙi. Amma a ce mutum yayi wasa da sallah na shekara guda, wasu su zo su yaudare shi, wai ce annawaitul qada'a ma alayya min salawati. Kai jama'a, wannan shedanci ya kai inda ya kai. To wannan dole a gargaɗi mata, a gaya musu wannan ba addini ba ne, ƙarya aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan wannan jama'a, mu yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari. Yanzu ana cewa Ramadan 1, 2, 3, 4, yanzu ana cewa yau in Allah ya ƙaddare mun kai 18. Kenan yanzu saura ne ya rage akan abin da muka wuce. To idan ya zama saura ne akan abin da muka wuce, sai mu yi lissafi me muka yi a baya, mun yi aikin da ya kamata. Idan mun yi shi kenan, idan ba mu yi ba akwai saura, sai mu yi ƙoƙari mu cikita wancan. Yanzu a wannan 10 da za mu shiga nan gaba kaɗan ake samun daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Idan mutum ya dace da wannan dare, to ya yi daidai da wanda ya shekara 83 da wasu watanni yana bautan Allah. In ka ce subhanallahi, sai an rubuta ma ka yi shekara 83 kana cewa subhanallah. In ka karanta aya ɗaya haka, me kake tunanin wanda ya kwana yana sallah? Shi sa in 10 na ƙarshe ya zo, manzon Allah yakan sake ɗamara ya tashi iyalansa babba da ƙarami a kwana ana sallah. Kai ma tashi matarka, komin jin baccinta, ƙananan yara ku ce ku yi addu'a, mu mu ce amin, dan ku ba kwa sabon Allah. Ka ce Allah ya bani aikin yi, yaro ya ce Allah ya ba baba aikin yi, ku kuma ku ce amin. Kaga abun mamaki an yi budget da ku, wallahi sai kai mamaki. Ana bayan sallah sai kaga abubuwa duk abun da ka taba yanda ka san ruwa kuɗi kawai. To bacci ina zai baka wannan? Tashi matar ta yi addu'a. Wata mata ta ji ɗanta yana cewa suna gidan haya, Allah ka ba baba gida, tana ɗaki ta ce amin, Allah ya ba baba mota, Allah ya sa baba ya kawo mana anti. Ta ce ka ci kaza kazanka. Da wuri ta fito malam ta zabga masa rankwashi, ce banda gidan nan kam, amma da mota da gida duk Allah ya kawo. Ma anti ta yi can. Malamai sun ce ana samun daren Lailatul Qadri ne a mara 21 da 3 da 5 da 7 da 9. Kai da daren Lailatul Qadri a fili yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce masa daren Lailatul Qadri ran kaza ne. Da ya fito sai ya samu abokin sahabinsa ɗaya da sahabinsa ɗaya suna musu, sai Allah ya mantar da shi ranan. An ce zunubin talakawa na shafan shugabanni, zunubin talaka na shafan shugaba. Manzon Allah har an gaya masa ranan da kawai ka gana ma sai ka kwanta sai ranan. Da aka samu sahabbai guda biyu suna musu, sai aka mantar da shi ranan. Sai ya ce ku nema a ƙarshe kawai, faltamisu fil ashril awakir, a 10 na ƙarshe, ko 21 ko 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Menene alaman daren Lailatul Qadri? Shine ranan komin zafin rana zaka ga ranan ta fito da haske amma ba zafi sosai. In akwai karnuka anguwan zaka ji ba sa haushi sosai. Amma bayanin da ake cewa in ka kalli gabar zaka ga duk bishiyoyi sun kwanta, ka kalli har Ka'aba, wannan rawahu wata tsohuwa ne.
Amma ba daga manzon Allah yake ba, wannan ba gaskiya ba ne. In gane? Amma hadisai mafi rinjaye sun ce a daren 27 ake samun daren Lailatul Qadri. Hadisai mafi rinjaye. Abdullahi dan Abbas ya ce shi a fahimtan sama tabbas daren 27 ne. Aka ce meye dalilinka? Sai ya ce Allah ya ce inna nawa kenan? Ba ɗaya ba? Anzalnahu fi, kuna irga mun bana, lailati alqadar wa ma adraka ma lailatu alqadr, lailatu alqadr khairun min alfi shaharin tanazzalu almala'ikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya lailatul qadri. Inji Abdullahi dan Abbas. Yace to shi dalilinsa da wannan, tunda wannan sura duka ta yi magana akan daren lailatul qadri ne, kuma da aka jero aka jero a kalmomi a kalmomi ana cewa salamun, aminci ya tabbata a kanta, hiya lailatul qadri, sai ya zama akan kalma na 27. Sai ya ce to shi bai da kokonto, ko daren 27 shine daren lailatul qadri. To idan mutum ya dace da wannan, sai Aisha ta ce in na dace da ranar me ya kamata in ta faɗa? Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah kai mai afuwa ne, kana son yin afuwar, Allah ka mana afuwa. Domin jama'a, in Allah ya ma afuwa ka samu lafiya, in Allah ya ma afuwa ka samu dukiya, in Allah ya ma afuwa matarka shiryayya, in Allah ya maka afuwa gwamnatin ku ta shirya, in Allah ya maka afuwa kasuwanci yayi kyau, komai in Allah ya maka wannan kiliya kenan. To muna roƙon Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadri, kuma Allah ya ba mu ikon mu yi bauta. Allah ya ci gaba da maimaita mana Ramadan shekaru bayan shekaru kamar 100 da wani abu, kuma cikin imani da ƙarfi. Ganin liman ya zo zan yi matsaya a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure muna roƙonka Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.